Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisa ga lura da cece-kuce da ake ta yi a media game da wani yaro, na ji ɗan jami'a ne da ya wani rubutu a Twitter. Wannan rubutu da ya jawo masa wato kamu da aka yi masa da kuma tsatsauran hukunci na rufe yaron da aka yi. Wanda yaron abin da ya yi shine zagin matar shugaban ƙasa Aisha Buhari. So abin da nake so in ɗan yi tambihi da jan hankali shine ina so in jan hankali both of the side ɗin. Tsakanin shi yaron da iyayensa da kuma wato ita mai girma matar shugaban ƙasa Aisha Buhari game da kama wannan yaro da aka yi. Na farko, ba daidai ba ne a matsayinmu na mutane masu hankali masu kuma tsari da addini irin na musulunci mu riƙa goyon bayan ɓarna ko mu riƙa goyon bayan abin da yake ba daidai ba. Wannan yaro, ƙaddara uwarka ta yi mai wannan zagin, kamar yadda take ita matar shugaban ƙasa uwa ce a wajen wasu, yaranta ba za su ji daɗi ba, jikokinta ba za su ji daɗi ba. Haka nan kai ɗin da kake supporting ko kake ganin cewa yana da ‘yancin faɗar albarkacin baki, ko da yana da ‘yancin faɗar albarkacin baki, addini bai yarda da wannan ba, ko da dokar ƙasa ta ba shi irin wannan cin mutuncin. Amma addinin musulunci bai ba shi dama ba. Sannan irin wannan abu da ke faruwa yana nuna ƙarancin tarbiyyarmu da kuma ƙara bayyana ma mutanen da suke maƙwabtanmu irin rashin sanin darajar na gaba da muke da shi. Me wannan abu bai dace ba. A matsayinmu na musulmai kuma masu al'ada mai kyau, muna da al'ada ta girmama mutane. Bai kamata a ce ana samun irin wannan issues ɗin a cikinmu ba. Ba daidai ba ne a goyi bayan ɓarna. Ba daidai ba ne a supporting nasa. Malamai masu hikima suna cewa iza lan tastaqima umuruna hatta naqula lil muhsin ahsanta wa lil musi asa'ata. Lamuranmu ba za su daidaita ba har sai mun tabbatar da mun ba mai gaskiya gaskiya, mun ba mai ƙarya ƙaryarsa, ma'ana mun kuskurantar da wanda ya kuskure, sannan mun yaba ma wanda ya daidai. To wannan shine mataki na farko, kuma ya kamata iyaye su ja hankali na yara game da rashin tarbiyya da suke a media, wanda malamai ba su tsira ba, sarakuna ba su tsira ba, shugabanni ba su tsira ba. To me bana supporting wannan abin saboda gaskiya mun yi lacking abin da ya shafi tarbiyya. So saboda haka kai da kake supporting cewa ya dace, duk fa abin da ka je ka faɗa, dole ko a addini ba ma a dokar ƙasa ba, ya zama dole kana da evidence. Yanzu shi da ya faɗi wannan kalmar su mama an ci dukiyar talaka an ƙiba, me evidence nasa? Duk abin da baka da evidence a kai, to ko menene, domin galibin mu yau muna amfani da an ce ka ce. Ka bar mutum da mahaliccinsa, in ma ta cin ai Ubangiji yana ce yana jiranta. Saboda haka to me wannan abin ba daidai ba ne, ba tarbiyya ba ne, ba sanin abin da ya kamata ba ne. Wannan ɓangaren yaran kenan. So saboda haka iyaye su kula da tarbiyyar 'ya'yansu, su riƙa nuna ma 'ya'yansu na gaba. In ma akwai wanda ya kamata ya faɗa haka, ba shi ya kamata ya faɗa ba. Bai dace yaro mai kamar shekaru irin wannan ya fito yana gaya ma wacce ta haife shi irin kalmomi haka makamantan wannan ba. Saboda haka duk wanda ya supporting wannan yana supporting ɗin ɓarna ne. Maganan gaskiya kenan. Sannan abu na biyu, ɓangaren ita matar shugaban ƙasa da ma ire-iren su masu riƙe da madafun iko. Kamar yadda kuke iya ɗaukan mataki idan an taɓa mutuncin ku, an keta haddin ku, to ya kamata a ce kuna ɗaukan mataki a lokacin da ake keta haddin talakawa, a lokacin da ake wa mata fyaɗe a jihar Zamfara da Sokoto da sauransu.
Within lokaci kankani yaron nan da ya wannan ɓatancin har an gano shi, an kama shi. Amma har yau, duk da ba na zargin cewa ke mata shugaban ƙasa kina da right, ba na zargin ki, ba na magana matan shugaban, ina maganan masu madafin iko, wanda ko ita matan shugaban ƙasa ya za mu cewa za mu kyautata mata zato, saboda a baya ta nuna fushinta bisa yadda ake jagorantar talakawan Najeriya, har ma ta fito take cewa ba fa mijinta ne yake wato ainihin jagorancin Najeriya. Misali, ma'ana kaman ana me ake cewa, a kuma Hausawa suke cewa ne, suna cewa kamar misali wasu na nuna fin ƙarfi ko kuma shigewa gaba ko riga malam masallaci, kamar yadda ake cewa cikin sha'anin mulkin Najeriya. A baya an samu irin wannan issue ɗin wanda ya nuna iya kishinta ga cewa Najeriya ta gyaru. Wannan to me, a iya fahimta na kenan. So amma ina magana ne da sauran masu mulki. In har za a iya gano wannan yaron within ƙanƙanin lokaci matar shugaban ƙasa ya zaga, ga irin su Turji can, ga irin su waye waye Aleru, wa'innan 'yan ta'adda ta'addan da suke ta faman kashe al'ummar musulmi. Ko kwanan nan Bello Turji ya amshi ransom na miliyan 20 a hannun mutanen ƙauye. Amma har yau ba a iya zuwa an yi attacking nasa an kama shi ba. Amma within ƙanƙanin lokaci yaro ya yi rubutu a intanet, ba muna goyon ba, yana da supporting nasa ba ne, amma an sa jami'an tsaro sun kama shi. Me yasa ba za a sa jami'an tsaro su yi tracing na abin da ya shafi 'yan ta'adda su kama su domin talakawa su zauna lafiya ba? Kuma ai idan aka yi comparing abin da 'yan ta'addan suke da abin da shi yaron ya yi, abin nasu ya girma, don su kisan rai suke da cin zarafin mata da sauransu, wanda a cikin matan na akwai iyayenmu, iyayenmu ne maza mace. So saboda haka, to me, wannan yana nuna mana exactly action da power da gwamnati take da shi wajen zaƙulo wa'inda suka shiga alfarmansu. Amma ya aka muke ganin gazawarsu a lokacin da ake shiga alfarmar talakawa, ake wato ainihin keta haddinsu? Mai girma matar shugaban ƙasa, mijinki shine jagora, mu shine damuwanmu. Duk da wallahu a'lam mun san kina iya ƙoƙarinki da sauran ire-irensu da wayanda suke da madafin iko, mun san ba wanda zai bari a yi masa irin wannan cin mutuncin, yana da damar da zai ɗauki mataki bai ɗauka ba. Duk da mun sani matar shugaban ƙasa tana da right da za ta ba ma wannan yaron tarbiyya a matsayinta na matar shugaban ƙasar Najeriya. A making example a kansa saboda 'yan baya su kula su san tarbiyyar da ya kamata su riƙa ba ma 'ya'yansu. Amma mu abin da yake damu mu, yake ban mamaki shine how ya aka yi ake haka yaron nan within lokaci kankani har an je an kama shi, amma 'yan ta'addan da suke addaban mu har yau an kasa kama su. Kuma talakawa ake kashewa, su ake kwashe ma dukiya, matansu ake cin zarafinsu da 'ya'yansu. Wani tsawon lokaci ake irin wannan? Saboda haka ya kamata irin matakan da kuke iya ɗauka a lokacin da aka keta haddin iyalinku ko ku kanku, immediately kun ɗauki matakai. Ya kamata a ce talakawan da kuke shugabanta irin wa'innan matakan kuke ɗauka a lokacin da ake salwantar da rayukansu da dukiyoyinsu da kuma wato ainihin cin zarafin matayensu. Dole mu blaming naku game da wannan. Shine abin da 'yan Najeriya suke faɗa, kuma shine abin da yau ake cece kuce kenan a faɗin intanet. So to me, wannan abu da yaro yayi ba daidai ba ne, but dole mu accusing, mu challenging na abin da ya shafi shugabanninmu. Game da me yasa ba sa iya ɗaukan irin wayannan matakan immediately akan wa'inda suke kashe talakawan Najeriya. Haka wannan message ne, saƙo ne nake aikata zuwa ga shugabanninmu da suke da power, su ji tsoron Allah a lokacin da Allah ya wakiltar musu da al'umma, wakilta al'umma suka wakilta, Allah ya wakilta musu al'umma da suke shugabanta. Allah zai tambaye ku ranar kiyama. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkaninku masu kiwo ne, kuma Allah subhanahu wata'ala zai tambaye ku game da kiwon da ya baku. To saboda haka wannan shine Allah ta'ala ya shirye da mu, ya kare mu,